Ake ci gaba da dakon ficewar gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabiru Yusuf, daga jam'iyyar NNPP zuwa APC. Jagoran ɗariƙar Kwankwasiyya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya ce babu yadda za a yi su bar jam'iyyar ba tare da sanin makomarsu idan sun ɗauki irin wancan mataki ba. A daidai lokacin da ake ci gaba da jin aman muryar jagoran baya ga musayar kalaman da yanzu haka ake ci gaba da ɗaukar hankalin 'yan siyasa tsakanin masu kare manufofin Kwankwaso da na gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabiru Yusuf. Kudaden jihar Jigawa a 'yan jam'iyyar APC jihar ne da ke da bambancin ra'ayin siyasa ke ci gaba da yi wa juna martani kan masu kalubalantar sanan gwamnatin Malam Umar Namadi, gabar da wasu 'ya'yan jam'iyyar ke ci gaba da yin tuni kan irin gudunmuwar da suka bawa jam'iyyar ta APC a shekarar 2023. Waɗannan da ma wasu su za ku ji ta cikin shirin Baki Kan Yanka Wuya na wannan lokaci. Masu sauraro, Nura Garba ke muku barka da wannan lokaci, sannan mu da kasancewa da ku ta cikin shirin Baki Kan Yanka Wuyar da ke bawa 'yan siyasa damar faɗin albarkacin bakin su kamar yadda kundin tsarin mulkin wannan ƙasa sashi na 39 ya ba su dama. Yadda harkokin siyasa ke ci gaba da ɗaukar ɗumi tsakanin magoya bayan jam'iyyar NNPP jihar Kano kan batun sauyin shekar gwamna Abba Kabiru Yusuf zuwa APC. Jagoran jam'iyyar NNPP Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya ce matakar ana buƙatar su ɗauki wancan mataki, sai an faɗa musu makomarsa da kuma ta magoya baya. A jihar Kwankwaso, yayin da yake ci gaba da karɓar tarin ƙungiyoyin matasa da ke jaddada goyon bayan su ga tsarin tafiyar Kwankwasiya a daidai lokacin da ake buɗe kunnuwa domin jin sanarwar ficewar gwamna Injiniya Abba Kabiru Yusuf zuwa APC. Haka kuma Kwankwason ya ce babu yadda za a yi ya kwashi nasarar da ya samu a jam'iyyar NNPP ya kai ta APC. Babu wani alkawari da sanin makomar kujerar gwamnan da suke da shi baya ga kujerar 'yan majalisu da tarin magoya baya, tunda har yanzu babu wanda suka yi waccan magana da shi na sanin irin makomarsu idan sun ɗauki wancan mataki. A irin wancan jawabai da Kwankwason ya yi, mun zo gabar da yake cewa za su bar jam'iyyar tasu ta NPP ne kawai, amma sai an fito musu da irin tanadin da aka yi musu.
Ai ba a tafiya sai ka shirya wanda za ka tafi da su, sai ka shirya kuma gurin wanda za ka yi. Ba za ka tashi haka kawai kana zaune lafiya ka zo ka ce a'a, kai sai ka tafi, za ka tafi ina za ka, to shi kenan in mun shiga ma shirya. Shi ne ba matsalar ba da ni ake ciki da ni. Ya ce da kuma zan yi APC ba. Kuma na ce da ku in zan yi APC sai an ɗauko takaddunmu da muka rubuta da za mu talakawa. Kuma in zan tafi sai an gaya mun to ni menene matsayina a cikin su, domin na taɓa shiga. Ba ne ba su ne ne. Kowa ya san irin rawar da muka taka. Suka ce ba sa son mu, muka bari. To yanzu wani ya ce mu tafi. Ok, to sun canja ra'ayi ne za su yi mana. Sannan kuma magoya baya har ma da gwamnatin jihar Kano me matsayinta? Ai sai an faɗa mu. Har yanzu ba wanda ya zo ce da ni mun tafi za a ba mu gwamnatin Kano, mun tafi za a ba mu 'yan majalisar mu, za a ƙyale mu mai tsari. Ba wanda ya faɗa mu wannan. Su ma za sani har yanzu ba gama wannan zancen.
Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso kenan. Irin wannan dambarwa na ci gaba da ya matsa hazan siyasar wannan ƙasa, ganin irin yadda ake ci gaba da zaman doya da manja tsakanin wasu gwamnoni da iyayen gidansu, kamar yadda yanzu haka ke gudana tsakanin gwamnan jihar Rivers Siminalayi Fubara da ministan Abuja Nyesom Wike, baya da wasu jihohi da har yanzu ake ganin cewa irin wannan zaman doya na ci gaba da gudana, sai dai har kawo yanzu ba ta yi zafin da za a iya ganewa ba. To wannan kenan. Idan muka ranar jihar Jigawa, harkokin siyasa ne yake ci gaba da kadawa tsakanin masu bambancin ra'ayi da ke ganin gazawar gwamnatin jihar ta fuskoki daban-daban, kamar yadda muka jiyo Abdulwahab Sale Hausawa na martani kan masu irin wancan ikirari.
Jiya suna nuna wasu makarantu, wai makarantu sun lalace. To ba su iya tunawa fa waɗanda suke wannan maganganun, maimakon su tada mai girma gwamna hankali ko su ce za su yi magana akan mai girma gwamna bai abu nan ba, suna ƙara masa ƙwarin gwiwa ne saboda shi shekara 2 kuma da Allah ya sa wa'yancan na baya sun yi aiki akan wannan makarantun da suka shekara takwas takwas ɗin, da yanzu ba wannan zancen Akwai wani gwamna da ba harkar ilimi gudunmuwa a Jigawa kamar mai girma gwamna?
ake gyara kaga kuma. Amma wannan ƙara fito mai abin da watakila wakilai
mai girma gwamna ne fa ya ɗauki ma'aikata na ɓangaren je ci da wani ɓangaren malaman makaranta sama da guda 8,000. Mai girma gwamna ne yake zuwa yake duba ciyarwa ta ɗaliban makarantar ma. Mai girma gwamna ne yake zagaye makarantu. Ka gaya min wanda yake kula da harkar malaman makarantu da kuma makarantu kuma su jira lokaci.
Abdulwahab da abin bai mai daɗi ba.
Akwai wanda suka shekara 8 kuma suna alfahari da wayannan Makarantun, amma babu abin da ya wannan makarantun wanda ya kamata a ce beni da beni ne ma a wannan makarantar yadda suke alfahari da wannan makarantun, amma ba su yi ba. Sai yanzu mai girma gwamna ya zo ke gyarawa a ƙasa da shekara 2. Amma mun ji daɗi, mun gode wa Allah da mai girma gwamna a shekara 2 ake haɗa shi da masu shekara 8 akan wasu abubuwa. Kuma muna tabbacin mai girma gwamna in Allah ya da duk makarantar take Jigawa da duk wata ma'aikata take Jigawa, mai girma gwamna zai gyara ta, kuma gwamna yana nan akan daidai 4 plus 4 insha Allah rabbi.
Abdulwahab Sale Hausawa kenan kan da irin wannan dambarwa da yanzu haka yake ci gaba da gudana a karamar hukumar Birnin Kudu, kamar yadda muka ji Haruna Lawan Dan Zaki na Tsallakawa na ɗorawa kan sukar da yake wasalin jagorancin yankin.
Karamar hukumar Birnin Kudu wasu cikin su ya ɗauki ruwa, gaskiya ta fara fita. Kullum daman addu'a da muke yi, duk wanda yake son karamar hukumar Birnin Kudu ta ci baya, kullum addu'a muke Allah ka nuna mana su, jama'a ta gane su. Kai ka zo ka gaya mana cewa an sace duran mai 25, mun yadda da abin da ka waɗi sace man aka yi, amma wasu suna ta babar ba sace shi aka yi ba. Mu kuma mun san kishin karamar hukumar Birnin Kudu yasa ka fito ka ce an saci man ba dan wani ɓoye-ɓoye ba, amma wasu sun musanta maganar satan mai, kuma satan mai an saci mai a karamar hukuma. Shugaban karamar hukuma ya yi Allah wadai da wanda ya saci mai, kuma shugaban karamar hukumar Birnin Kudu daman mun ce maka wa'ancan mutanen ba sa ƙaunarka, ka kiyayi alaka da mutumin da zai zo ya dinga propaganda a kanka ba dan gaskiya ba, kuma mun san ba kai kake turo su ba, kawai yan ra'ayi ne yan biyar goma. Wani mutum da yake magana akan Injiniya Dawo Aliyu, babur ɗin da Dawo Aliyu ya baka ya lalace ya mutu, yanzu shine ka dawo kake son a baka wani babur ɗin. To yau mu a karamar hukumar Birnin Kudu da Buji, duk wanda ya ci amana injiniya mun gan shi. Kuma roƙon karnuka da nake a gurin gwamna, ai gwamna ya san ɗan zaki, ɗan zaki ya san gwamna. Gwamna ne ya turo aka mun tuka-tuka a ƙofar gidana a majalisar jiha. Gwamna ne yake taimakawa mutane, duk abin da kake so a gurin gwamnan jihar Jigawa za ka samu.
Haruna Lawan Dan Zaki Tsallakawa kenan. Sai da yake wannan dambarwa ta taso ne a idan masu kare manufofin shugaban karamar hukumar ta Birnin Kudu irin su Yakubu Abba Wasa na mai martani kan wasu kalamai da ɗan zakin ya faɗa a can baya.
A matsayinka na wanda ake baka ₦500,000, mun san su waye da waye suke sa. Ka zo ka yi maganar a matsayin na wannan gwamnan da ba a taɓa gwamna da yake kishin jihar Jigawa ba, ba a taɓa gwamnan da yake kishin ƙaramar hukumar Birnin Kudu irin Malam Umar Namadi Dan Mudu ba. Kar ka manta daga Birnin Kudu da ta biyo ta yankin Tsallaka ka zuwa Kyawa, da ka zo ka yaba aikin gwamna ne. In ka duba daga Dangoli zuwa Katanga,
Sai ka musu abin da yake magana na
daga Waza zuwa Don Dutse, aikin mai girma gwamna ne. Wannan sai kai sati ko wata nawa za ka yi ka zo kana progiran akan abubuwan alkhairi. Kana magana wai a san ka a saya ma kare kare ya sa.
To ai batun tsaro yake magana a ƙaramar hukumar sa.
Tsaro kwanan nan aka ɗebi ma'aikatan tsaron nan kowa yana iya daidai gwargwadon sa.
Baka ji abin da ya ce a ɗauka ba?
Na san abin da yake nufi ɗin, amma dai maganar ka alakanta mai girma gwamna a gwamnatin Islamiyya. Gahi a wannan gwamnati ta Malam Umar na Dan Moda da Kumbura da Gambara da Waza Delo muke tsammanin za mu sami NEPA a tenuwar gwamna. Ko dai ka zo ka janye, ko kuma mu haɗa a kotu, ko kuma ka fito ka bambance mana gwamnoni biyu kake zuwa kake yaba a gidan rediyon Freedom, wane ne a cikinsu wanda kake tunanin zai iya ɗaukar kuɗi ya saya maka kara, ko kuma wannan shugaban 'yan gwarin da kake yaba ko hi ba zai so a ce ka zo gidan rediyon Freedom kana baya shawarar ya zo ya saya maka kare ba.
Yakubu Abba Waza kenan. Mulakankin karamar hukumar Buji domin ɗauko kalaman dattijo Saba Sale Gantsa da ke yabawa da irin ayyukan da suke samu a wancan yanki tare da yabawa gwamna Malam Umar Namadi.
Da Allah kai yake ibada. Muna nan muna addu'a Allah da mana da gwamna lafiya. Sannan mai girma karamar hukumar Buji ya zo ya sayi waya guda ɗaya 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 har 150.
Waya ta wayarin ɗin wuta ko kuma ta bugawa?
Waya ta bugawa, ta sadar da Ta magana.
Ta magana kenan.
An bewa ma'aikatan federal government wanda za a yi empowerment ɗin nan, kowace mazaɓa an biya mutum 10 waya wanda za su yi aikin empowerment na federal government. Sannan an ɗauko wanda suke aikin katin zaɓe.
Na jam'iyyar APC, kowace mazaɓa, wata mazaɓar an ba su 20, wata mazaɓar an ba su 10, wata ya danganta ga masu ilimin da za su iya gudanarwa a waya su tura akan waya. Sannan kuma again ya sake sayan waya ya bai ma'aikata wanda suke aikin zaɓe na yanar aikin zaɓe na local government ɗin, kowane ƙauye an ba su za su je su yi kansu direct, ba sai an zo gantsuwa ko kuma a'a, duk wanda je ka samu waya mai sunan waya, wallahi sai da ya ba da guda 150. Kowa yanzu waya ta wadace mu. Sannan mai girma shugaban ƙaramar hukumar Rodi ya zo iya duk abin da zai yi ya yi akan harkar ayyukan gwamnati nan, iya nan iya fama. Yanzu misalin da ka ɗauko mai girma gwamna ya ba da aikin Gantsa, Tijiyo, a hoto. To kaga sanyewar mai girma gwamna da kuma shi shugaban ƙaramar hukuma da sanyewar suke haɗuwa suke yi, shi yake roƙon arziki, mai girma gwamna yake biyan shugaban ƙaramar hukumar Boji dama ya zo ya yi wannan ayyukan, su haɗu su yi aiki, kowa ya taimaki kowa a matsayinsa shi na babba gwamna. Saboda haka mai girma ƙaramar hukumar Boji ba abin da ba yi.
Sabo Sale Gantsa kenan. Tunda muna kan wannan gwadabe, bari mu leƙa ƙaramar hukumar Auyo domin ɗauko kalaman Abdullahi Olu Auyo da ke bayyana jin daɗin su kan yadda zaɓaɓɓu da naɗaɗɗu suka rungumi tsarin tallafa al'umma.
Dama maganar da muke faɗawa masu mulki, to sun ansa kiran mu a zo a kare mutuncin mai girma gwamna tun da ya ba da aiki bisa amana, ya naɗa kwamishinoni, ya naɗa daraktoci, ya naɗa famanan sakatare, ya zo ya haɗa PSPS complete, ba inda ba a naɗa ma'aikata wanda za su gudanar da aikin gwamnatin jihar Jigawa ƙarƙashin Malam Umar na Maɗa ba. Yanzu kamar inda ka ta shugaban nan a Waldi Sankara, wallahi dama irin su muke so su zo su taimaka mai girma gwamnan jihar Jigawa.
Unguwa tana ɗan gilma dai da alama ko?
A'a, ba magana girmawa. Ai mu mutuncin mai girma gwamna da mutuncin gwamnatin jihar Jigawa da kuma gwamnati ta Jigawa, tun ba mu da abin alfahari in ba jihar Jigawa ba. Duk inda muka je za mu ce mu yan jihar Jigawa ne.
Kwamishinoni nawa ne da sauran zaɓaɓɓu baka faɗa ba?
Tsaya mana, tsaya mana. Ai duk wani za mu zo mu faɗa. Kuma yana lafiya ya zo yayi, mun faɗa. Haka Dr. Kanya na empowerment yayi, mun zo mun faɗa. Haka zalika dole kwamishinan ayyuka na musamman da jin kai a Waldi Sankara yayi abin da yake so, kamar inda ake biya mutanen nan su ciyar yan makarantar nan, harkar ilimin nan mai girma gwamna ya gyara ta, ya gyara ta, amma mutanen suna ciyarwa ko a garin su ba sa iya taimakon mutum da wani abu, ko suna ko aure ko gyara tuka tuka ba sa yi. A kullun cewar mai girma gwamna baya musu. To wannan yanzu za su gane cewar mai girma gwamna ina yi. A Waldi Sankara, ku dage kare mutuncin mai girma gwamnan jihar Jigawa a harkar ilimi, kamar inda kwamishinan ilimi na education, kwamishina Yusuf Chamo yake yi. Kowanne kwamishina ya tashi ya shiga lungu da saƙo, ya kula, ya duba irin mutuncin da zai kare mai girma gwamna.
Abdullahi Olu Awe kenan. Su da yanda wasu 'yan jami'ar sun ke ci gaba da nuna jin daɗin su da irin ayyukan da suke samu. Su kuwa matasan garin Cakwama da ke karamar hukumar Buji bayyana tarin matsalolin da suke fuskanta suke. Kamar yadda muka ji sakataren ƙungiyar Cakwama Ina Mafita, Adamu Haladu, na bayyana ire-iren waɗancan matsaloli.
Adalin gwamna, muna roƙon Allah madaukakin sarki ya dawo masa, Allah ya sa gama duniya. Ba ga haka, muna miƙa koken mu ga mai girma gwamna irin matsalolin da suke damu mu a garin mu shekaru da dama da suka shuɗe. Abu na farko, muna da matsala da ta shafi hanya. Bangaren hanya nan matsaloli ne da suka shafi matsaloli masu tarin yawa, wadda ɓangaren karatun yara, idan damuna ta yi yara daina zuwa makaranta ma suke, saboda hanyar rufewa take gaba ɗaya. Ba ga haka, ɓangaren fashi gashi nan kwanan nan ba daɗe ba an yi fashi, gashi nan sama da miliyan 8 an ƙwace mutane, wasu sun kwanta a asibitin Aminu Kano. Duka wannan matsaloli suna damu. Baya ga haka, muna da matsala ta shafi ɓangaren wutar lantarki, wanda duk masarautar Dutse babu wani gari da ya kai girman garin namu wadda ba shi da koda wayar na lantarki. Muna da matsala ta zaizayar ƙasa da ramuka, wadda ba mu da magudanan ruwa. Wannan zaizaya da ramuka suna damu a wannan gari namu mai albarka. Baya ga haka, akwai matsala ta fama da matsalar rashin ruwan sha, wadda shi ma wannan babbar matsala ce a wannan gari namu. Asibitin muna buƙatar faɗaɗawa a wajen mai girma gwamna da ma'aikata. Duk wannan matsaloli ne. Sannan ɓangaren ilimi, yawan ɗalibanmu yana mun kai mu samu juniya, wadda wannan shi ma babbar matsala ne da ya kamata a duba mana. Kuma mu gaskiya a ɓangaren karamar hukuma, local government ta ya da mu ba ta mu take ba gaba ɗaya. Duka jagororinmu ba ta mu suke ba. Da wannan muke nema a wajen mai girma gwamna ya duba mana wannan koke namu, ya share mana hawayen mu.
Adam Haladu Cakoma kenan. Mulakan ki karamar hukumar Jahun domin ɗauko saƙon ku coordinator ƙungiyar nan ta Tinubu Dan Moɗi ko ya bi shekarar 2027, Umar Isa, da ke kira ga magoya baya da su karɓi katin zaɓe, tunda da shi ne za su iya bada kowace irin gudunmuwa.
A madadin gwarzaye na guda biyu wadda su ne ginshikin wannan ƙungiya tamu, mai girma Shugaban Najeriya Mr. Bola Ahmed Tinubu da mai girma gwamnan jihar Jigawa Malam Umar Namadi. Ina ƙara kira ga jama'ar jihar Jigawa, manya da yara, wanda duk za su iya fitowa su yi zaɓe, su yi ƙoƙarin mallakar katunansu na zaɓe. In Allah ya kai mu 2027 ɗinnan zaɓe na gaba, a zo a kaɗa wa'annan mutane ƙuri'u.
Wadda hukumar zaɓe take bayarwa kenan?
Wadda hukumar zaɓe take bayarwa, domin yanzu ma duk ta bi ta kakkafe list gaban dukkanin INEC mafi yawanci. So saboda haka ƙungiyar mu tana kira ga mutanen jihar Jigawa su yi shirin katunan zaɓen su wajen zuwa su kaɗa mai girma gwamna Malam Umar Namadi ƙuri'unsu 2027 in Allah ya yarda.
To wataƙila kai ka gamsu, su kuma ba su gamsu ba fa.
Gaskiyar magana, shi mai girma gwamna Malam Umar Namadi, karɓuwarsa a hannun 'yan jihar Jigawa da zuciyar 'yan jihar Jigawa ta wuce a ce ni ne kawai na gamsu, su ba su gamsu ba. Duba da tarin ayyuka na alkhairi na raya karkara da ayyukan ruwa da ake gudanarwa lungu da saƙo da ayyukan hanyoyi da ake gudanarwa, wadda idan ka taho daga local government zuwa local government kafin ka wuce sai ka ga aikin hanyar mai girma gwamna Malam Umar Namadi, daga wata local government din kafin ka wuce wata local government din sai ka ga wannan aikin hanyar, kuma duk dan al'ummar jihar Jigawa ake yi. So kaga duba da irin wayannan tarin ayyuka, ya kamata a ce mutane sun rama kura a niyyarta.
Umar Isa Jahun kenan. Da gwamnar mu sake komawa karamar hukumar Birnin Kudu wajen ziyarar da SA Alhaji Bashir Ibrahim Mango, gwamnan matasa, ya kai wa al'ummar garin Yalwan Damai, kamar yadda muka fara kawo muku a shirye-shiryen mu da suka gabata. Har ma a yayin waccan ziyara muka jiyo guda daga cikin dattawan yankin na bayyana jin daɗin su da wannan ziyara.
Gwamnan matasa, barka da zuwa da wannan halartar mu da yayi. To muna godiya, muna godiya. Al'umma dai kaga yadda suka yi matuƙar farin ciki, mutanen Yalwan Damai. Kuma da tun da muka furta cewa za mu gayyace ka, mutane suke ta murna kaman dan gidansu, dama kuma dan gidan nasu ne. Gwamna, ba abin da za mu ce sai dai Allah ya saka da alkhairi. Dan jinkirin da aka samu na rashin zuwan ka, mutane yadda ka san sa yi kuka, gani suke kamar ma ba za ka zo ba. Amma da ka zo, yadda ka san wani ne wanda zai zo ya musu ba su kyautar aljanna, har tsalle ake, ga gwamna nan, ga gwamna nan. Kaga wannan abu ne na farin ciki lallai cewar gwamnan gwamna ne, gwamnan al'umma ne. Kuma duk wanda zai bada labarin gwamna a gurin nan, mu za mu bashi. Mu muke yawon kamfen da gwamna. Kaga wanda in ka je kuɗin abinci ma a wani gurin sai ya maka wahala, amma mu gwamna har naman kaza yake tafiya mana da shi. Saboda haka ba abin da za mu ce da gwamna sai dai Allah ya saka da alkhairi. Kuma in Allah ya da, in dai ana haka, inda ba a taɓa tunanin za a taka ba za a taka insha Allah. Fatan muna godiya, Allah ya saka da alkhairi, Allah mai da kai gida lafiya.
Kuna shi ma Malam Aminu Jamburi da ke makwabtaka da wancan gari ta yi al'ummar da suka shirya wancan taro yake tunda sun jima suna shiryawa.
Murna da wannan abu da kuka haɗa. A matsayin gwamnan matasa da ya ziyarce ku wannan gari, ni ma Allah ya kawo ni wannan gari na zo na tarar, domin duk inda gwamnan matasa yake zai je gurin nan, in ka ga ban je ba, Allah ne bai sa zan je ba, amma kuka umarce albarkacin sa, ni ma na zo to ba albarkacin baki na. Gwamnan matasa, ku ne maka godiya 100% A matsayina na Aminu Kiribza Jamburi, na zo taushen fagen da Yalwan Damai, mun haɗu da kai. Yalwan Damai ta cika sosai, ta cika sosai fiye da tunanin mutum. Mu ne muka godiya 100%, mu ne ma godiya. Allah saka maka da alkhairi, Allah bai da kai gida lafiya. Wannan abu da kake muna ji a can, muna ji a can, ga ya zo kan mu ba ganau ne ba jiyo ba. Duk wani wanda zai ji a rediyo, mu ga mu ga ka, saboda haka ya wuce wai tsakanin, sai dai bai maka godiya. Mu ne mai girma gwamna Alhaji Umar Namadi Dan Modi, Allah saka masa da alkhairi, Allah mai da kai gidanka lafiya. Alhaji Bashir Mango tare da jama'ar gari kuke tafi gabaki da Allah mai da ku gida lafiya.
Idan wannan ziyara da gwamnan matasan ke kaiwa ya bawa 'ya'yan jam'iyyar PDP irin su na Maliya Mai Nama Galadimawa da ke kira ga gwamnan jihar Jigawa da yi la'akari da masu tallafa al'umma.
Irin mutanen da suke taimakon al'umma irin su Bahir Mangun nan, ba dare ba rana, kullum a taimakon al'umma yake. Mai girma gwamna, wannan mutumin ya kamata a duba ka tafariyar kwangila hanyar da zai ci gaba shi ma ya taimaki mutanenka da mutanensa. Ya kamata a buɗa mar a wannan gwamnati domin iya ƙoƙari fa. Akwai masu kujerun a ƙaramar hukumar Birnin Kudu, kujerun nasu ma ba su da amfani saboda ba sa iya taimakon al'umma.
To kai kuma me naka a ciki?
Ai mu duk inda mai taimakon al'umma yake, ko a wace jam'iyya yake, za mu yabe shi. Wa'yansu ma ba za su yi abin ba sai a idan gwamna, amma shi Bahir Mangu ba ma ya taimako sai gwamna baya gurin saboda kare mutuncin gwamnati. Amma har yanzu Bahir Mangun nan ba mu san inda ya hara ba. To ina kira ga gwamna, ya kamata duk mutanen da suke taimakon al'umma ya kamata a tsaya.
A taimaki Bahir Mangu domin iyakar ƙoƙarinsa.
Amma na Maliya sai ka faɗa shi gwamna bai san masu taimaka masa ba.
Bashir Mango, ka ci gaba, Allah iya tare da kai. Idan muka dawo nan Dutse, akwai injiniya Zabana, mutum ne wanda yake a cikin birnin Dutse, ko ina zagawa yake makarantu, duk inda ya ga 'ya'yan talakawa ilimin su zai inganta. Yanzu ka duba makarantar nan ta Galadima, an riga da an ɗauko haɗa ta. Wannan ɗan kwangila iya aiki mai kyau, duk inda ya je iya aiki mai kyau. Muna murna da wannan aiki da ake. Ya kamata mai girma gwamna irin waɗannan mutane, irin su Bahir Mangu, irin su mai girma Zabana, babban injiniya wanda yake jijjiga yanzu ba injiniyan da yake amfanar da gwamnati irin Zabana, ya kamata a kula da waɗannan mutane.
Mali mai nama Galadimawa kenan. Da gwaran marmale yankin karamar hukumar Gwaram domin ɗauko kalaman almajirin mawaƙan jam'iyyar APC Kabir Makaho da ke tuni ga ɗan majalisar tarayya mai wakiltar karamar hukumar ta Gwaram a zauren majalisar dokoki, Honorable Yusuf Shitu Galambi.
Wannan ya wani abubuwa na alkhairi kwanan nan, amma na zo yin tuni ne domin muna tare da shi tun lokacin jam'iyyar PDP, ba mu watsar da shi ba. Dukkan wani tarurruka da za a yi muna tare da Honorable Yusuf Galambi. Amma yau ni Kabiru Makaho nasa ne sau da kafa, amma yau an yi wani abu na empowerment na tsaya da kafarka, wai ba a saka ni a ciki ba. Na yi mamaki, amma ban sani ba ko rabon nawa yana gaba ne ko kuma yaya abin yake. Amma mai girma Honorable Yusuf Galambi, ya kamata ka dinga duba irin waɗanda suke tare da kai. Yau har tabo ne da ni a hannun nan da shi zan mutu domin akan cin murna ka ta zaɓe tun lokacin jam'iyyar PDP, kuma har yau ban barka ba. Amma ni na yi mamaki da aka yi wani empowerment mai ƙarfi wanda ba a tallafa min da irinsa ba ko makamancinsa ba. Balantana a ce wani masoyi na zai ji cewar hima ya kamata ya yi tafiya irin taka, domin kowane mutum yaran nasa masoyin. Ya kamata irin wannan abubuwan ya kasance in dai za a yi empowerment irin na tsayar kafar nan, ya kamata a dinga zakulo waɗanda suke yan kishi, masu ra'ayin tafiya, ma kuma sanin cewar in an yi wannan tafiyar akwai ci gaba a ciki. Da haka mai girma Honorable Yusuf Galambi, na zo in yi maka tuni, ni makawo naka ne, kai ka sani muna tare da kai 100%, kuma da ainihin katin zaɓen mu wanda za mu kare mutuncin ɗan takarar da muke so a ko ina ne muna da shi. Honorable Yusuf Galambi, mun zo yin tuni, ya kamata duk abin da ya kamata a yi, ya kamata a dinga duba ire-iren mu da sauran al'ummar da ya dace a riƙa tallafa musu, domin kowane da irin karin al'ummarsa.
Kabiru Makaho kenan. Mulaka ƙungiyar 'yan gwangwan ta jihar Jigawa domin ɗauko kalaman Maryam Umar Magama da ke yabawa da irin gudunmuwa da shugaban ƙungiyar Ibrahim Musa Kale ke bayarwa tun bayan tafiyar da gwamnan jihar Jigawa Malam Umar Namadi yayi.
Mun yi zirga-zirga da ciyaman ɗin 'yan gwangwan, mun ɗauka ta Kanwa, mun je a Tawama, mun je Kanwa, mun je Tsirutawa, mun je Tsanganga, mun je Yola, mun je Gidan Dawaki, mun je Faranhi, mun je Gaskawa, mun je Kunne Shu. Mun karkato ta samu naka, mun shigo ta Aujara.
Ziyara aiki ko sada zumunci?
Muna zai taɓa jama'iyya saboda mai girma gwamna ya tafi ya bar mana aiki, kuma dole mu jijjiga jama'iyya saboda jama'iyya ce mu uwar ƙarfi. A koda wanne lokaci muna so mai girma gwamna a ga ayyukan da yake, mai girma gwamna a ga ƙoƙarin da yake yi. Shekara 11 da mulkin jama'iyyar APC, talakawan jihar Jigawa su suke bin APC bashi, amma yanzu zuwan mai girma gwamna a shekara 3, mai girma gwamna kai kake bin mu bashi.
Kin manta da baya kenan.
Baya mai ta yi, mai girma gwamna yana Saudiya, hankalinsa na Jigawa. Yaya ya bar Jigawa, yaya zai zo ya same ta? Kuma ina gaida ubangida na, jagora na, Dr. Siba Abdullahi, ciyaman ɗin ciyamomi me yi dan Allah, ciyaman ɗin ciyamomi, muna yi maka godiya da ayyukan da yake na alkhairi, muna jinjina ma, muna ƙara jinjina ma. Mai girma gwamna, muna maka ƙoƙari lungu da sako. Kuma ciyamomi, Dr. Siba Abdullahi, ciyaman ɗin yan gwangwan, ciyaman ɗin Jahun Mirais, ciyaman ɗin Buji Matawalle, sun ce a yi ɗan moɗi sak in zaɓe ya zo, ba gudu ba ja da ba, ɗan moɗi za mu yi ɗoɗar.
Maryam Umar Magama kenan. Kwada shi ma Ali mai kayan miya Birnin Kudu ya ba wa shugaban karamar hukumar Birnin Kudun Honorable Muhammad Uba ke tafa da shi da ma irin jagoran da jam'iyyar ke da su.
Muna da Muhammad Uba Bilda suka riba kai farin banza ba, muna da Vice Chairman dan halar shi ma dan kirki, ga kuma an kawo mana dattijan arziki sakatare na local government.
Suna aiki dai ba korafi ke.
Alhamdulillah, wayannan mutane alhamdulillah. Kuma irin kalubalen da muka shiga baya na zaɓe da aka yi na baya na sanata da ɗan majalisar tarayya da ɗan majalisar jiha wanda muka faɗi, to alhamdulillah wayannan za su kawo mana nagari wanda za mu samu ci gaba, tunda alhamdulillah muna da ambassador Khalil Ibrahim, ga mu ga injiniya Magaji Dawa Aliyu suka yi shi ma baka yi farin banza ba, ga sabon Muhammad na Kudu, na Kudu alkhairi ne.
Sai da yanzu na nan ne aiki kenan.
Aiki ma yanzu za a fara, aiki ma yanzu za a fara. Domin me? Domin sabon Muhammad na Kudu ya shirya tsaf, za a yi tafiyan nan ba gudu ba ja da baya. Ambassador Khalil ya shirya tsaf. Da an yi mana ihu dan har cewa ake ce mana wai taliya ba ta zaɓe wayo a tamfa. To alhamdulillah su masu faɗar wannan ɗin ma su ma ta karye musu, suna nan suna ƙoƙarin kamowa katanga za su hauro, sun san cewar ashe taliya za ta yi amfani a gaban su. Muna nan muna jiran ku. Sannan muna kira ga Muhammad Uba ya duba lamarin nan, ya duba masu yan shigo shigo ba zurfin nan, kasi mana shigo shigo ba zurfi, su mana kwarkwasa fidda mai giji.
Almai Kayan miya Birnin Kudu kenan. Murgari da kalaman Habiba daga yankin ƙaramar hukumar Babura da ke neman tallafin mahukunta kan irin hidimar marayun da take da su, baya ga irin hidimar da ta ce ta yi wa jam'iyyar su ta APC.
Taimako a gurin bayan Allah, na je gurin Ibrahim Mangu, gwamnan matasa. Bana ce gwamnan mu ba ma, mu duka al'umma. Iya taimakawa, ni ma a rediyo nake ta jin labarin sa, ban sani ba, bai san ni ba, amma ina jin addu'o'in hi a gurin al'ummar manzon Allah, yana kyautata mutane. Ni ma yayan mu ne ya rasu ya ban mu da marayu guda takwas. Ni na ɗauki biyu 'yan mata. Wacan Asabar ɗin zan wa ɗaya aure kuma da ɗaya a gabana. Shine abubuwan da yawa nake neman taimako a gurin al'ummar manzon Allah. Shi ma ya yi mun bakin ƙoƙarinsa, Allah matukuci da gidan aljanna. Kuma ina neman taimako a gurin al'ummar manzon Allah, wannan Allah ya horewa. Aure ne na mareniya zan yi, guda biyu gare ni, amma zan yi wa ɗaya aure. Yayanmu ne ya rasu, da Allah a taimaka min mai akwai da niyya. Ni ma ban mu da wata jam'iyya he ta APC nan, tsakanina da Allah ban taɓa wata siyasa ba he ta tsintsiyan nan. Muna bakin ƙoƙari, ni 'yar siyasa ce tabbas, dan ban da jam'iyyar da ta fice ta tsintsiyan nan. Muna yi bakin ƙoƙarin mu, wallahi muna yi bakin ƙoƙarin mu, amma to taimakon ya hankali mu ta mu jam'iyyar. Amma yasa na zo nan gidan rediyo nake ta jin sakamakon taimakon da ake a bayin Allah, ne ni ma yanzu na zo a taimake ni mai akwai da niyya wanda Allah ya horewa.
Habiba Babura kenan. A madadin dukkan abokan aiki, Muhammad Aminu Umar Shuwajo, Basir Ibrahim Garuja, injiniya Salim Suleiman Kafin Fulani, sai Jiyayi Suleiman da ya sarrafa na'ura. Nura Garba sunana da na shirya na gabatar nake cewa mu huta lafiya daga nan Freedom Radio, muryar jama'a.